Wannan abun ɗorewa zai yi. Dan adam mahaukaci ne. Yanzu kai ka ce kai jin daɗin ka shine jeho wasu cikin masifa, ka jeho wasu. Kai yanzu zan tambaye ka, kai zaka ji daɗin ka faɗa bala? Yanzu ƴaƴanka da suka kewaye ka samu wannan kuɗin na cuta, ƴaƴanka suka kewaye ɗin nan suna jin daɗi, kana ba su duk abin da suke so, ka so wannan, ka so wannan. Yanzu waɗannan ƴaƴan kai za ka so su faɗa bala'i?
Gaskiya ne.
Waɗannan matan naka da suka kewaye da ka samu wannan abun na cuta suka kewaye, kai za ka so waɗannan matan su haɗa bala'i da ƴaƴan nan naka?
Ba zai so.
To ku ƴaƴan wani ne wanda matan wani ka jefa bala'i.
Ƙwarai ko.
A je man shari'ar lahira a batta ma duk wannan abun yayi ma nisa baka yadda ba. Shin yanzu nan na duniya kadai, kai yanzu kana son ƴaƴanka su shiga bala'i da matanka? Waɗanda ka zo cikin sunan kake burgewa, abokanka wanda suke cewa shegewa ne, kana jin daɗi. Za ka so ka faɗa cikin bala'i su ma su rasa ka?
To.
To ya kaje ka kashe wani saboda Allah?
Gaskiya ne.
Ni ban taɓa ganin rabo dubara irin wannan ba. Ina kiran mutanen nan da ke rayuwa cikin daji suka ɗauki cewa kashe mutum, yanka mutum, sare mutum, ɗirka ma wani bindiga, ɗaure shi, ka ce a baka kuɗi, ka ɗauka wannan abun shine sana'arka. Haba ɗan uwa, na yi so ka tuno kanka, ka tuno mahaifinka, ka tuno ƙannanka da yayunka. Yanzu kai ai kana da mahaifi. Yanzu saboda Allah zaka ji daɗin ka ga an kamo mahaifinka an ɗaure shi ana bugun shi?
Ba daɗi.
To ka tuna fa wanda ka kamo ɗin nan mahaifin wani ne fa, ko ɗan wani, ko yayan wani, ko ƙanin wani. Haka matan nan da zaka kamo kana bugunta, ka tuna matsayi irin na mahaifiya, kai ma kana da mahaifiya.
Ƙwarai ko.
Kana da ƙane, kana da wa, kana da ƙanwa, kana da yaya mace. Yanzu zaka ji daɗin ƴaƴanka ko matanka ko ƙannanka ko yayunka ko mahaifiyarka su faɗa cikin irin wannan bala'in? To ya ka jefa wani kuma cikin wannan fitina? Yanzu wani abin jira muke sai hukuma ta zo ta hana mu, ta ce kan mu yi.
To.
Matsayinmu na 'yan adam. Duk abin da ka san baka so ya same ka, ya za ka yi kai sallah ya samu wani?
Gaskiya ne.
Yanzu muna jira kuɗin da ake bamu na ƙasa, arzikin da Allah ya mana, shine za a zo a kashe, a sawo bindigu, a zo a ce bari a hana mu kashe kanmu. Sai an zo an ɗaga mana bindiga an ce mu bari. Ya kamata wannan abun mu tsaya mu yi ma kanmu ƙiyamun laili. Wannan ƙasa da kakanninmu suka ban mana ita gado, suka batta lafiya ƙalau, muna harkokinmu yadda muke so, mu shiga inda muka ga dama cikin rufin asiri. To mu kuma yanzu sakamakon da za mu yi ma 'ya'yanmu kenan, mu bar basu wannan gado na kidnapping da kashe kai.
To.
Ya kamata mu waiwaya mu kallo, muna da iyaye, muna da kakannu ai. Yanzu kakanninmu da suka rayu, mun mance mu sadda muka zo, za ka zaga cikin dazuzzukan nan, Zamfara, Katsina, Sokoto, inda kake so, in a mashin, in a keke, wallahi tsakar dare, 12 na dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2, idan bacci ya kama ka kai direba, wallahi kawai fakin za ka yi gefen titi, kawai ka kwantar da kujera, ka sabki gilasai don ka samu iska, kawai ka rigingine kai bacci tsakiyar daji, baka tunanin komai.
Ƙwarai ko.
Haka muka sani. Yau wannan abu ya gagare mu.
Ya gagara. Ya gagara.
Yanzu kakanka ya rayu, ba yunwa ta kashe shi ba. Sata ya rayu, ba dagewa ya nema ba. To kai wani irin rago ne da kariyo baka iya nema sai dai kai sata? Shi wanda ka je kai masata, shi ba nema ya ba, namiji ne fa shi. To kai baka iya nema kai sai dai kai sata.
Gaskiya ne.
Eh? Kuma ka sani duk wanda kaga har zai iya yi sata, shi wa asali ba rago ba ne, saboda jarumi kaɗai zai iya bin dare ya yi wannan abubuwan. To maimakon ka bi dare ka yi rashin gaskiya, dage mana da wannan jarumtar da Allah ya baka, kawai ka nemi halak.
Ƙwarai ko.
Yadda zai zama ba mai neman ka duniya, amma in abu ne kai na cuta ko na haram ko na sata, ko ba daɗe fa ana nan neman ka ake yi.
Ƙwarai ko.
In ko gaskiyar ka ka nema, ka nemi halaliyar ka, baka shakka kowa ka je ko ina ka rayu, baka tsoron wani mutum ya ce ana neman ka.
Gaskiya ne.
To da Allah yana so kowa ya je ya yi makan shi faɗa. Kowa ya je ya yi makan shi faɗa. Abin da aka sani da tsakanin Hausawa da Fulani wata dangantaka ce mai ƙarfi. Wani irin zumunci ne, saboda su Hausawa da suke zaune gari, to Filanin da ke kewaye su ne adonsu.
Haka yake.
Saboda Filanin nan su ne za suke kiwo. Duk garin da ya zama Filani sun kewaye shi, to wannan garin ya zama gari ne na arziki. Saboda Filani daga ƙauye Su za su kawo kwan zabbi, su za su kawo kaji, su za su kawo awaki, su kawo tumaki. Dan daga baya ma lalacewa ce ta samu Bafulatani har ya fara noma, dan asali ba ruwan shi da noma. Noma na Hausawa ne. Shi Bafulatani ba ma zanne yake wuri ɗaya ba. In ya gama cinye wannan ciyawai zai bi ta ne ya gaba. In can ruwa ya ƙare kuma ya sake yo kwana tare da ruwan ya dawo. Duk gari in suka yi zango nan za su sauka gonakin bayan garin, wannan dabbobin su zama masu taki.
Kwarai ko.
Bafulatani dama ba san shi da noma ba. Waɗanda suka fara dabbobin su suka fara karewa shine ma aka fara jaraba noma. To wani irin zumunci ne su Fulanin nan idan suka shigo cikin gari suka sai da akuya ko tunkiya ko rago ko man shanu ko nono, to kuɗin nan za su basu cikin garinku, saboda za su sai dissa, za su sai igiya ta ɗaure dabbobi, za su sai kanwa, za su sai ƙosai, su sai gishiri.
Duk arziki ne su.
Duk arziki ne. Wannan kuɗin nan za su bar maku su, su koma. Haka ake rayuwa cikin jin daɗi. Bafulatani in ya zo ku yi wasa da dariya, ya saye sayen shi kawai shikenan ya koma ƙauye cikin mutunci. Za ka tadda masaukinsu kuma gidan sarkin fawa, saboda shi sarkin fawa shine in dabba ta kasa shi zai je ya sau. Nan za su zo su yi hada hadar su ko gidan sarkin aska ko gidan sarkin fawa ko duk wani mutum dai mai mutunci na gari, nan za su zo su yi hudodin su kawai su koma. Ana zanne cikin mutunci, cikin jin daɗi. Idan amfanin gonarka ya zo, dawa ko gero ko duk wani abu ko gyaɗa, za ka yi baga gyaɗan nan kawai ka batta cikin daji, ka kewaye ta, ka batta nan sai ka ga ruwa ya kusa ma ka je ka kwaso ta.
Kwarai ko.
Ba mai taba ma ita kwata-kwata. Haka ake rayuwar nan, haka muka sani.
Haka yake.
To yau maganar da ake yi, amfanin gona akwai wanda zai fara barin shi cikin gona ya ce wai sai wani lokaci? Kana gamawa dole ka yi gaba da shi.
Kwarai ko.
Dabbobin nan kuma da Bafilatanin bai da matsala sam sam, ko misƙal zarratin bai taɓa tsammanin wani abu a nan dajin inda yake. Ba wai magana ɗan gari ba, Filanin yan uwan shi kowa zumunci ne kawai tsakani, sai dai wannan ya zo ya gaya maka suna, wannan ya gaya maka aure. Idan Bafilatani ɗaya wani abu ba daidai ba, to Filanin za su taru a kama shi wani abu da ake kira fulaku. In kai wani abu sai ya zama har babban Bafulatani an gaya ma abu ka tsallake magana, to za a kira ka a kama ka fulaku. Kamun fulaku shine za a ce to wane daga yau ba mai ƙara zuwa wurin shi, ba a zuwa sunan shi, ba a zuwa ɗaurin auren shi, ba a neman ɗaya shi, ba mai zuwa wurin shi, kuma in ya zo cikin jama'a kowa ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma in ka tashi ka ce za ka bar nan ka koma wani yanki, sai a aika ma har can takarda a ce wannan an kama shi fulaku. Ba mai ƙara hudda da kai duniya, wani dai a gan shi tare da kai shi ma in ya suke ya kama shi fulaku. To sai ka dawo ka tuba, to sai a yo gayya, sai a taru gidanka a yi addu'a, ka tuba kenan, shi kenan sai a riƙa hulɗa da kai. Haka ake rayuwa, ba mai ƙetare magana ya ka junansu. In mutum ya sake wani abu da an kama shi fulaku, wallahi sai dai ya tuba, ba inda zai je duniya a anshe shi. Haka suke da wannan tsari. Amma yau wannan abu gaba ɗaya an yasar da shi. Kuma da Bafulatani magana wai ya ci ƙosai gaban mutane wallahi bai yi. Idan ya sayi abu sai ya shiga wuri ya ɓoye tukunna, ya gama ci, ya goge bakin shi, ya goge hannu, sannan ya fito, saboda wai shi ne za a ga ya ci ƙosai. Ai ya tafka abin kunya. To wai yau shi ne za a hasko a bidiyo yana fyaɗe, yana zina.
Subhanallah.
Don Allah wace irin koma ba ce wannan?
Ya kaɗan ba.
Kai da ƙosai baka iya ci gaban mutane saboda kunya da sanin ya kamata.
Abu ne mai kyau kuma.
Abu ne mai kyau. Saboda kunya da sanin ya kamata da natsuwa, wannan abun an koya muku shi. Har ma in kai wani abu wani rashin kunya sai a ce wani ka kaɗo wannan yadda ka san ba Bafulatani ba. Kuma duk wani abu da aka yi na sanin ya kamata sai a ce an yi fulaku.
Haka ne. Tabbas.
To don Allah yana kiran ku, kar ku ɓata wannan tarihi, kar ku sake ku ɓata wannan tarihi. Me ya haɗa Bafulatani da sata? Sata ba. Da fa duk wanda ya sake ko jita jita aka ji labarin ba wai fashi ba, in ya sata wallahi bai samun mata cikin mutane. Duk inda ya je neman aure za a yi magana a ce ya taɓa sata. Wannan abun sai dai ya tafi can wani wuri inda ba a san shi ba ya yi abun a ɓoye, amma wallahi in ya sake wani abu mai sunan sata aka ji labari, wallahi sai ya rasa matar da zai aura. To amma yau ka diba yadda wannan abu ya lalace. Saboda haka ina kiran ku Fulani, kar ku sake wannan tarihin ku ɓata shi, ya zama kai yanzu inda kake zanne nan aka haife ka, nan aka haifi babanka, nan aka haifi kakanninka, nan kuke rayuwa. Yau ka jawo wani abu Kawai da za a zo a ƙone inda kuke, a kalli tsoho ɗan shekara 80, ka jawo mashi, a ɗaɗa mashi gora ga kai, a ce ina 'ya'yanka? Kai yanzu haihuwarka tukwicin da kai ma mahaifanka kenan. A tada su inda suke, a ƙone su, a kama su, a ɗaure saboda kai ka zama ɗan ta'adda. Da Allah ku yi makanku faɗa, da Allah ku yi makanku faɗa, ku yi makanku faɗa. Allah shi kare mu.
Amin.
Wa huwa allazi kaffa.